Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, kuma muna neman gafara shi daga zunuban da muke aikatawa. Muna neman Allah ya tsari daga sharrin kawunanmu da kuma miyagun ayyukan da muke aikatawa. Ba shakka mutumin da duk wanda Allah ya kaddace shi da shiriwa, ya aza shi ga tafarki na ƙwarai, ba za ka samu wani wanda zai yi jagoranci zuwa ga hanyar ɓata ba. Wanda kuma Allah a cikin amincewa shi kaddarce shi da ɓata, to ba za ka same shi wato a cikin shiriyu ba, domin Allah shi ne yake shirya da wanda yake so. Na shaida ba wanda ya cancanci abota ma bauta ta gaskiya sai Allah shi kaɗai. Ina shaida manzo rahama, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, bawan Allah ne, manzon shi ne. Bayan haka, ya ku bayan Allah, a taƙaice wannan huɗuba tana tsokaci akan abin da ya shafi wato ashhurul hurum, watanni masu alharma daga cikin watannin shekara. A shekara muna da wata 12, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ce: "Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah." Watanni ƙidaddu a wurin Allah wata 12 a cikin shekara ɗaya. Watannan 12, wata na farko shi ake kira Muharram, wata na biyu Safar, wata na uku Rabi'ul Awwal, wata na huɗu Rabi'ul Thani, wata na biyar Jimada Ula, wata na shidda Jimada Akhira, sai Rajab, Sha'ban, Ramadan, Shawwal, Zulqaida, Zulhijja. Wa'annan su ne ƙididdigan watanni a cikin shekara. Yana da kyau kowane musulmi ya san adadin wa'annan watanni, kuma ya san sunayensu, kuma ya san falala a cikin kowane wata, domin Allah bai halicce su haka kawai ba. Iyakacin ka ka ƙidanya wata na ɗaya, na biyu, na uku, iyakacin ka da lissafin wata da gardama wata, sai watan azumin Ramadan ya kama. Lokacin za ka samu canjin yawo, kowane yana faɗin yadda yake so. A matsayinka musulmi, kowane wata yana da kyau ka san matsayin shi, ka san mi Allah yake buƙata a aikata a cikin wannan wata. To daga cikin waɗannan watanni guda 12, sai Allah ya keɓe waɗansu watanni waɗanda ya girmama su, ya darajanta su. Kamar yadda ka san cikin mutane, Allah ya zaɓo wasu mutane, ya girmama su, ya darajanta su, kuma ya ce a girmama su, a darajanta su. To daga cikin watannin su ne watannin da Allah ya karrama su, ya girmama su, kuma ya nemi a gudanar da wasu ibadodi a cikin watannin. Duk da yake dukkan watannin ba watan da aka ce kakkai ibada, a wata falalata dai Allah ya sanya a cikin waɗannan watannin saboda wasu ayyukan da ake yi na ibada saɓanin waɗansu watanni, kamar watan azumin Ramadan, watan da Allah ya wajabta azumi a cikin shi tun daga farko har ƙarshe. To shine Allah ya ce ƙidaddanun watanni a cikin shekara wata 12 ne. Kamar yadda ka san a cikin halittun Allah ya zaɓi wanda yake so, a cikin mala'iku ya zaɓi mala'ikun da yake so inda yake aikawa, irin su mala'ika Jibril, manzo ne daga cikin manzo, daga cikin mala'iku. Allah ya zaɓa daga cikin mutane kuma ya girmama su, ya ba su umarni, su ne manzanni kenan. Daga cikin maganganun da suke gudana a duniya, sai Allah ya zaɓi magana ta shi ne Alƙur'ani, ya zama ita ce magana mafi girma a cikin maganganun duniya. Magana ta Allah ya ce wasafa min kalami zikira. Daga cikin maganganu Allah ya zaɓi ambaton shi, shi ne Ƙur'ani, ya zama abin girmamawa, abin aiki da shi, kuma abin tsare shi. Allah ya zaɓa daga cikin ƙasa, sai zaɓi masallacin ne ya zaɓa daga cikin ƙasa. Don me ya zaɓi masallacin ne? Don an keɓe su domin guna da ibada Allah a cikinsu, saɓanin sauran wurare. Sai daga cikin Allah ya zaɓi cikin watanni, ya zaɓi watan Ramadana, Ya zamo watan da ya zaɓa a cikin watanni waɗanda za a gwada da wata gagarumin ibada tun daga farkon shi har ƙarshen shi. Daga cikin ranuka kuma na shekara, sai Allah ya zaɓi ranar Juma'a, ita ce babbar rana, ranar da musulmai za su haɗu a wuri guda su bauta ma Allah, su girmama Allah, su san junansu, su nuna su musulmai suke, kuma su nuna girmama ibada da Allah ce su haɗu wuri guda su yi ta. Ranar Juma'a Allah ya zaɓe ta, ya girmama ta. Daga cikin darere na cikin shekara, sai Allah ya zaɓi Lailatul Qadri, daren da Allah sauko Ƙur'ani a cikin shi zuwa ga saman duniya ta ɗaya, daren da babu iri ne a cikin shekara, sai Allah ya zaɓe shi ya girmama shi. Saboda mi? A cikin shi Allah ya saukar da Ƙur'ani, a cikin shi ake wasu ayyuka na alkhairi, a cikin shi ake iyauta mutane, a cikin shi ake gafarta wa mutane. Saboda haka, fa'azzimu ma azzama Allah. Bayan Allah, ku girmama duk abin da Allah ya girmama, ku girmama shi, ku riƙe shi, ku yi amfani da shi, kuma ku ɗauki abin nan da Allah ya girmama, to shi ne mai girma gare ku. Abin da Allah ya girmama, in ka walaƙantar da shi, ba ka yi amfani da shi ba, ba ka girmama shi ba, ba ka aikin ibada a cikin shi ba, to ba ka girmama Allah gaba ɗaya ba. Fa'azzimu ma azzama Allah, ku girmama abin da Allah ya girmama. Fa innama ta'zimul umur, babu shakka girmama al'amurra yana daga cikin abin da Allah subhanahu wataala ya girmama. Wal ashhurul hurum, watanni masu alhurma, masu daraja, masu alkhairi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana su a cikin hajjin bankwana, kamar da ya ce, inna zaman qad istadara, zamani yana juyawa, wannan shekara ta zo ta wuce, wannan wata ya zo ya wuce, haka abun da yake tafiya, lokaci lokaci yana juyawa. Ban Allah, kar ka bari lokacin ya juya ya juye da kai, baka amfanar da kanka komai abin da zai ƙara da kai na ibadarka ba. Lokaci ya zo ya juye, a kwana a tashi, a kwana a tashi, ai sati, ai wata, ai shekara, kai dai kana nan kawai su karaddat, in dai ba kuɗi ba, ba kuɗi ba, in dai ba duniya ka ba, to ba duniya ba. Baka damu da bautan Ubangijinka ba, baka damu da yaya Allah ya ce in nemi kuɗin ba, baka damu da yaya Allah ya ce in bauta mishi ba, baka damu da addininka ba. Na daga cikin rashin riko da addininmu, rashin girmama addininmu, rashin darjanta addininmu, rashin kula da addininmu, rashin ɗaukaka addininmu da muhimmanci, yasa kiristocin duniya, kafiran duniya suka yi ca suka saka wannan musulunci a gaba, a ganin ciya sai sun ga bayan musuluncin. Don mi? Don rauninmu, ba mu riƙe addini namu da daraja ba, ba mu girmama addini da daraja ba. Mun ka girmama maganin ɗaiɗaiku, muka girmama maganar maƙiya Allah, maƙiyanka, maƙiyan annabinka, maƙiyan wanda ya halicci ka, maƙiyanka kai musulmi. Ka fi daraja, ka fi girmama magana ta, ka fi ɗaukaka magana ta, ka fi amfani da magana ta, ka fi son magana ta sai maganar manzo sallallahu alaihi wasallam. Rauni ga mu na raunin imaninmu ya kai da musuluncin bai da ƙarfi gare mu. Ga mu da yawa, amma yawan bai da amfani gare mu ga musuluncin. Babu wata kariya wadda muke wa musuluncin, don ko da wani ya ga zai turo kai kahiri arne ya ji tsoron shiga. Mun saki hanya ga ta nan, kowa ya ga dama zai cuci musuluncin, zai faɗi abin da zai faɗa, zai aikata abin da zai aikata, domin babu wani babba a nan ƙasar wanda zai ɗaga magana ta kai inda za ta kai domin kariya ga musulunci, sai dai kariya ga duniyar shi, ko kariya ga aljihun shi, ko kariya ga 'ya'yan shi, ko kariya ga wasu ɗaiɗaikun mutane wanda ba Allah da manzo Allah a buƙatarsu ba, a gurinsu ba. To riko da addini wajibi ne, mu girmama abin da Allah ya ce mu girmama wajibi ne, mu yi riko da addini mu, mu yi aiki da addini mu, fahimci addini mu wajibi ne. Da mun zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya, Duk abin da za mu yi akan musulunci, matsayina musulmi, kai matsayinka musulmi, kana wancan ofis, me gabanka? Musulunci. A ƙarƙashin ofis ka me za ka kariya? Musulunci. Ina wannan gona, ina wannan ofis, mi a gaba gare ni? Musulunci. Ina kasuwanci, mi a gaba gare ni? Musulunci. Ina mu'amala da wanda ba musulmin ba, mi a gaba gare ni? Musulunci. Zan sa mu'amala tsakanina da shi don ya fahimci addinina, don ya fahimci addinina ba addinin wasa ba ne, ya fahimci addinina shine sama ga addinin shi. To ga yaudara, ga zalunci, ga cin amana, ga saba alƙawari, ga yaudara a tsakaninka da musulmi, har ma tsakaninka da ba musulmi ba. Shi yasa arnan suka ga dama, suka duk abin za su yi mana a cikin musulunci sai su yi mana. Don me? Musulunci bai da gatanci. Malamai iyakacin su faɗa, wani malami iyakacin ya zo shi wa'azi, bai ce a bari, bai ce a hana, amma masu ce a bari a hana ba su iyawa. Don mi? Don jin tsoron ɗaiɗaiku daga cikin sauran mutane. Allah ta'ala ya kare mu. Zamani yana juya, yana tafiya. Tun ran da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci samai da ƙasai, a sana shekara 12 shaharar, tana da wata 12. Minha, a cikin wa'annan watannin, arba'atul ashhur, akwai watanni guda huɗu masu alhorma, masu daraja daga cikinsu. Salasatul mutawaliya, akwai uku inda suke jere jere biye da juna, saboda ayyukan da ake gudanarsuwa na ibada a cikin wa'annan watanni guda uku. Shawwal, Zulqa'da, Zulhijja, ayyuka ake cikinsu na ibada saɓanin sauran ibadodi in mun ka cire watan Ramadana. Ya ku bayin Allah, wa min hurmati hadhihi al-ashhur, akwai daga alhorma da girmamawa ga wa'annan watanni, innal a'mala fiha, ayyuka na ibada wa'inda za ka yi a cikin wa'annan watanni, yudha'afu al-jaza, za a lillinka ma sakamakon wannan aikin da kai na ibada don girmama watannin, saboda Allah ya ce ka girmama su. In khairan, in ka aikata alkhairi, fa khairin, to za a lillinka ma alkhairinka. Wa in sharran, in kuma ka aikata sharri, fa sharran, shi ma sharrin za a lunka ma zuwa ga sharrinka. Saboda wannan an ka ƙarfafa hani a yi zalunci a cikin wa'innan watannin, kamar yadda Allah ce, "Fala tazlimu fihinna anfusakum," kada ku zalunci kawunanku a cikin wa'innan watannin. Zalunta kai, zaluncin kai yana daga cikin banza da umarnin da Allah ya baka na ibada, ka ƙi aikatawa. Abin da yake zama wajibi gare ka, ka bar shi, kai jifa da shi. To ballantana sunna. To saboda haka Allah ya ce, "Fala tazlimu fihinna anfusakum," kar ku zalunci kawunanku a cikin wa'innan watanni masu alhurma. Saboda me? Wa zulmu huna, abin da ake nufin da zalunci a nan, yashtamilu ma'asi kulliha, duk abin da ya tattari sabon Allah to yana daga cikin zalunci. Saba ma Allah da kake, ka zalunci kanka da kanka, ka ɓata ma kanka lokaci, domin sakamakon aikin da ka aikata na mugun aikinka gare ka zai dawo. Ka ashe ka zalunci kanka da kanka a cikin wannan watannin. Kulliha, dukansu, kabiruha, manya-manyan zunubai na, wa sagiruha, da ƙananansu. Saboda me? Bitarkil wajibat, ka bar abin da Allah ya wajabta ma ka aikata, ka kutsa a cikin ababen da Allah ya haramta. Abubuwan da Allah ya wajabta ma ka aikata, ka bar su, ba ka aikata su. Wa'inda Allah ya ce haramun na ka aikata su, to su ka zo kai dumu-dumu a cikinsu, kamar yadda muke ciki a halin wannan rayuwa tamu. Duka galibin al'amuranmu, in mun ka duba, mun ka dubi da kyau, al'amuranmu, galibinmu al'amuranmu, wallahi duk muna faɗa cikin haramun. To kun ga yaya jama'a, ya ba za mu samu kanmu cikin matsala ba? Ya ba za mu samu kanmu cikin tsoro da tashin hankali ba? Ababen da Allah ya ce kan mu kutsa su, mu nisance su, to ya zama cikin su muke dumu-dumu a halin yanzu. Ta ce in muna son Allah ya gyara mana, to mu dawo mu rungumi abin da Allah ya wajabta mana gwargwadon ikon mu aikata su.
Saboda haka, wa fi'lul muharramati mimma yata'allaqu bi huquqil khaliq, ga abin da ya rato na haƙƙin wanda ya halitta, shine haƙƙin Allah kenan, wal makhluq, da haƙƙoƙin waɗanda Allah ya halitta, su ne mutane. Dan abu zai ke cewa tuhfazu ala anfusikum fiha, ku tsare kawunanku na aikata alkhairi da nisanta da sheri daga cikin waɗannan watannin da Allah ya mana bayani. Wajtanibul khataya, ku nisanci aikata zunubai, ku nisanci miyagun ayyuka, saboda mai fa innal hasanati fiha tudha'af, kyakkyawan ayyuka ana lillinka su a cikin waɗannan watanni na alhurma da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana bayani. Haka ma wa sayyi'atu fiha tudha'af, su ma miyagun ayyuka ana lillinka su a cikin waɗannan watanni, tun daga watan da ya wuce Shawwal, yanzu muna cikin Zulqa'da. Ana fara aikin haji tun daga ciki, ana fara ayyukan da ya shafi aikin haji tun daga ciki. Ga ibadodi a cikin shi, yawan sallah, yawan ayyuka na alkhairi, duk a cikin waɗannan watannin. Imam Qatada ya ce innal amalu salih, aiki na ƙware a cikin waɗannan watanni, wal ajru a'zam, to lada ta fi girma a cikin su saɓanin sauran watannin da sun gabata. Fil ashhurul hurum, a cikin watanni masu alhorma. Haka ma wa zambu, aikata zunubi da kuma zalunci, wato a cikin waɗannan watannin shi ma ana lullunkawa. Ya fi kowane zalunci a cikin waɗannan watannin, saɓanin zaluncin da ake a cikin watannin suka wuce. Yin zalunci da aikata zunubi a cikin waɗannan watannin ashhurul hurum ya fi girma sama ga sauran watannin da ba irin waɗannan watannin da an ka ambata ba. Saboda me? Wa qad amara Allah bi ta'zimi ashhurul hurum, saboda Allah ya umurce mu cewa mu girmama waɗannan watanni. Ba haka za su zo su shuɗe ba. Tun watan azumin Ramadana ya wuce, kila ma in Allah ya so tun wucewa ta wani bai taɓa buɗe Qur'ani ya karanta ba, wani bai kila samun jam'i 100% in Allah ya so wani tun azumin watan Ramadana maribi ne samun jam'i, musamman asubahi. To kaga hasara ta wannan, hasara ta ba wai lalle sai watan azumi kawai abu na farko zaka ci gaba da sadaka ba, ba sai watan azumi ba zaka fitar da zakka ba. Kiyasi zaka yi a lokacin da zakka ta kama. Amma saboda mi an al'aji watan azumi ya kowane buƙata, sai wa'yansu suka aji zakka sai azumin ya kama. Yana da kyau, yana da kyau ƙwarai, amma yi amfani da lokacin da an ka ɗiban maka, yi amfani da lokacin da aka gare ka. Sadaka koyo shi ana yin ta, zakka duk lokacin da ta kama ana yin ta, ayyuka na alkhairi ana lullunka su a kowane lokaci, musamman wa'in watannin, ba sai watan azumi ba. Yawan karatun Qur'ani ba sai watan azumi ba. Zuwa masallaci ai jam'i, musamman sallar asuba da sallar isha'i tare da kai, ba sai watan azumi ba. To ana son ka ci gaba da salloli, ka ci gaba da sadakoki, ka ci gaba da azumi a cikin wa'annan watannin da Allah ya ce mu girmama wa'annan watannin. Bi ikthari min siyam, da yawaita yin azumi a cikin wa'annan watannin. Bi ikthari min siyam fi hadhihi ashhur hurum, musaddiqan li qawlihi sallallahu alaihi wasallama, domin gasganta maganar manzo sallallahu alaihi wasallama ce afdalus salati ba'da salati al-maktuba, mafificiyar sallah bayan sallar da an ka wajabta guda biyar ga ini, azhur, la'asr, maghrib, isha, asbahin. To mafificiyar sallah shine salatu fi jawfil layl, salatu rajul fi jawfil layl, sallar da zaka tashi a cikin sasannin dare, a cikin dare kowa na kwana, kai ka tashi a lokacin za ka gana da Ubangijinka, lokacin za ka yi sirri tsakaninka da Ubangijinka, lokacin za ka nemi gafara ga Ubangijinka, lokacin za ka nemi buƙata zuwa ga Ubangijinka, da gare ka sai Ubangijin ta halicce ka. Shine Allah ambaci mu'mini na ƙwarai, tatajafa junubuhum anil madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Suna nisantar da sasannin jikinsu daga shimfiɗarsu a dare. Yad'una rabbahum, suna kiran ubangijin, suna roƙon ubangijinsu, suna miƙa ƙoƙon bara na neman gafara da arziki Da bukatocinsu zuwa ga Ubangijinsu, kuma suna jin tsoron azabar Ubangijinsu. Shi kaɗai yasa sun ka tashi dare, kowa na kwana, ka tashi kawai yana ta nafiloli, ya gaji yana karatun Qur'ani. Yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kuma abin da Allah, sai Allah ce abin da mun ka ba su na arziki suna ɗiba ta makama bayan Allah, suna ɗiba su ga wace hanya addini zai ci gaba, su amfani da abin da Allah ya ba su, cewa abin nan da Allah ya ba su dama ta ya ba su na su nemi gidan lahira da wa'annan kuɗi. Wabtagi fi ma ataka Allahu darul akhirah, ka nemi gidan lahira da arzikin da Allah ya baka. Ba wai tun da Allah ya baka arziki ba, a'a, iyakacin ka zaka more, ka yi ta sharholiya, ka gina gida da komi, amma addinin Allah bai da rabo gare ka, bayan Allah mabukata ba su da rabo gare ka, sai in iska shashashi ne kawai mutanen maza mai zaka ya ɓace ka, ya ɓaci babanka, wani roƙo ka duka miƙa ka bashi abin da bai da lada. Allah ta'ala shi gafarta mana. Ya ce wa afdalus siyam, mafificin azumi ba da shahar Ramadana, bayan azumi watan Ramadana, shine siyamun shaharin lahi Muharram, watan Allah mai alhurma shine al-Muharram, azumi a cikin shi kenan. Saboda mi? Wal anna amalul salih, aiki na ƙwarai, yudha'afu fiha, ana lillinkawa a cikin shi. Wa min ta'zim al-ashhurul hurum, yana daga cikin girmama watanni masu alhorma na falalar da aka gare su da ibadodin da aka yi cikin su wanda ba a yi a cikin sauran watanni. Wannan ya tattaru akan aikin haji. Ana aikin haji a cikin wa'annan watannin, musamman Zulhijja. Saboda mi? Inna af'ali kulliha, dukkan ayyukan haji ana yin su a cikin watan Zulhijja. Kaga farla ta farko kenan. Duk aikin haji wanda ake yi, za ka fara tun da 1 daga watan Zulhijja har zuwa 10 gare shi. Kaga kenan ayyukan da ba a yi, domin babu lokacin da ba ka zuwa Makka watan 1 ko watan 2 ka ce aikin haji ka zo. Ba za ka je aikin hajji ba sai dai watan aikin nan da watan nan ya kama sanan za ka yi. In dai ka zo Makka za ka yi dai umara ko wata ibada, amma da sunan aikin hajji to ba za ka samu karɓuwa ba, don ka saba, baka bi ka'ida ba. Aikin hajji ba a yi shi sai watan Zulhijja. Wa tashtamil hadhihi al-ashr, haka kuma a cikin wannan watan na aikin haji akwai liyalil ashr allati aqsama Allahu biha, wanda Allah ya yi rantsuwa da wa'in, ya ce wal fajr, bismillahir rahmanir rahim, wal fajr, sai ya ce wa layalin ashr. Allah yana rantsuwa da alfijir, wa layalin ashr, darare guda 10, kaga na Zulhijja kenan. Allah ya rantsi da su saboda girman su da muhimmancin su da abubuwan da a cikin su na alkhairi. Wato sama asharatul Zulhijja kama tastamil fi hadha al-ashr ala yawm al-arfa, kuma ga ranar Arfa. Ba ka yin Arfa a cikin watan 1 ko watan 2 ko watan 3, ba ka yin Arfa dai sai watan Zulhijja. Ka ƙara girmama daga cikin watanni masu alhorma kenan. Sannan kuma afdalul ayyam ashr, na daga cikin kwanuka guda 10 a cikin watan Zulhijja shine salatul Eid al-Adha. Bai yiwa ka ce ina da dabba zan yi layya da ita yau wanga wata ko wata 2 ko wata 3, dole da sai wannan watan ya kama, ya cika adadi, ya kai adadin da ake yi, sannan za ka kama dabba ka yi sunan bahaya kuma don neman yadda Ubangijinka. Ka kenan duk wa'annan ibadodin ana yin su a cikin watan. Shi sa Allah ya girmama su, ya girmama wani wata, ya bambanta shi saɓanin sauran watanni. Kama tashmil ayyamul yawmul adha. Ibadallah, ya ku bayan Allah, duk wa'annan bayanan da mun kai haƙiƙani a duniya ake yin su, a cikin duniya ake wa'annan aikin alkhairi. Kuma mi kullu man alaiha, duk abin da a cikin wannan duniya fan, zai ƙare, kowa zai mutu, mutane da dabbobi da duk abin da a cikin bangon duniya zai ƙare, ba abin da zai rage wannan ranar. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Allah subhanahu wataala shi kadai zai rage a duniya. To wanda ya san wannan rana za ta zo, ko an jinkirta maka kai ko wancan lokacin, to ranar da duk abin da a cikin duniya da zai kare, don ka san abin da a gaba gare ka.
Ka san aikin da ka aikata ma kanka kafin ranar mutuwarka ta zo. Na'am, ya ce, wa'tabiru, ku lura ya ku bayin Allah, wa'tabiru rahimakumullah, ku tsaya ku yi duba da idanun basira, ya ku bayin Allah, kuma ku wa'aztu bi marurul ayyam, da shuɗewar kwanuka. Yau Juma'a za ta wuce, Asabar ta zo, Lahadi ta zo, haka ake ta tafiya, har a kai dab da yau Laraba ba za a kai Alhamis ba. Don mi? An kai dab da ƙarewar rayuka. To bayan Allah, mun riga mun san wannan. Ya za mu sakaci da wannan duniyar? Ya za mu sakaci da riko da addinin? Mu riƙe shi ƙyam, mu riƙe shi kamar yadda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, mu cije wannan sunna tashi da zagaigai. Da za a ƙwace wannan sunna taka, a ƙwace giyar da aga bakinka, sai dai ka faɗi a kare haƙoranka. To haka muke, haka muke ya kare addinin mu ko kare sunnan manzo mu tsira da aminci Allah su tabbata a gare mu. Bayan ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kai ko ni ko kai ko ku ba za ku zamo cikakkun masu imani ba, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi soyuwa a cikin zuciyarka, ya fi soyuwa a cikin zuciyata, a cikin zuciyarki, a cikin zuciyarku, sama ga rayuwarka, sama ga mutanen duniya kaf ɗinsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zamo shine mafi soyuwa a cikin zukatunmu, shine mafi soyuwa a cikin zukatunmu sama ga rayukanmu. Kenan ga da rayukanmu su ƙare a wurin aikin addini, ga rayukanmu su ƙare a wurin kariya ga sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala shi gafarta mana. Na'am, watta'izu bi marur ayyam wa tazawwadu minha. Ku nemi guzuri a nan duniya don zuwa lahira. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsun, ya ayyuhal ladhina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin. Kowa kere ni kai kowa mu tsaya mu duba da kyau, wani aiki na alkhairi mun ka gabatar da kanmu, mun ka aje don ranar alkiyama, don ya zama sanadin shigan mu aljanna, don ya zama sanadin tsiran mu. Wani asusu mun kai, wani tanadi mun kai, wani banki mun kai aikin mu na alkhairi mun ka aje don ranar kwashe wannan aiki, don mu sa ATM mu kwaso wannan aiki na mun kai alkhairi don ya zama sanadin tsiran mu ranar alkiyama. To in ba mu yi ba, to lokaci bai wuce ba. Muna cikin lokaci na tuba zuwa ga Allah, muna cikin lokaci na gyara miyagun ayyuka tsakaninmu da Allah, sai mu roƙi Allah ya biya mana buƙatocinmu. Shine wa tazawwadu, wato ku nemi guzuri, minha, a wannan duniya, saboda mi? Liyuqufi bainakum, domin tsayuwa a tsakaninku, baini yadai kabirul muta'al, a gaban Ubangiji. Mu nemi guzuri don zuwa lahira, domin za mu tsayo gaban Ubangijinmu, kuma Allah zai tambaye mu ɗai bayan ɗai. Wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna mursalin. Allah zai tambaye mu, manzanni sun zo mana, Allah zai tambayi manzanni, kun isa da sako? Kowane sai an yi mai wannan tambaya, jama'a. Kun ga yana da kyau, ya zan wajibi gare mu wallahi mu riko da addini. Mazu duk abin da muke a rayuwarmu ta duniya ya zan addini a gaba gare mu. Wallahi Kiristoci sun yi kula da addininsu na shirme, sun yi ba da kariya ga addininsu na shirme, wallahi bisa gare mu. Musulmi, Abubakar, Umar, Uthman, Aliyu, Yusuf, ya aiki, ka ce don Allah ka bari, sai ce ba aikin Allah yake yi ba. Ya kai bawan Allah, matsayinka musulmi kenan babu aikin Allah gaba gare ka? To aikin wa gare ka? Aikin jago ko kuma wani na? Tunda babu aiki, babu aikin Allah gaba gare ka. Don Allah ka taimaka mini, wallahi ba aikin Allah nake ba. To aikin wa kai? Wallahi kai aikin banza, kuma kai hasara. Lokacin da ka buɗe baki ka ce kai ba aikin Allah kai ba, yi ƙoƙari ka nemi gafara zuwa ga Ubangijinka, domin kabɗin rayuwarka wallahi ga Allah take. Qul inna nusuki Wal mahayaya wal mamati lillahi rabbil alamin. Gaba ɗaya rayuwarka da aikinka da mutuwarka to suna ga Allah. To kai kaci kaci ba aikin Allah haka, to aikin wa haka yi? Ya kai bawan Allah, to ya sauri ka gyara, mu gyara domin tsayuwa gaban Ubangiji. Mu nemi guzuri, mu nemi guzuri domin tsayuwa gaban Ubangiji mu ranar alkiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya siffanta mana ɗaya daga cikin siffofin kiyama a tsayuwa, yake cewa wani zufa gwargwadon ijiyar kafa ta yi tsayuwa ta yi gaban ubangijin shi, wani zufa ya kai ga gwiwa ta, wani zufa ya kai ga katattarin shi, wani zufa ya kai ga kunkurun shi. Manzo Allah ce wani zufa ya riga ya kawo ga baki ya mai lizami. To me yasa? Gwargwadon aikinka gwargwadon inda zufan ka zai tsaya a nan duniya, gwargwadon aikinka na ibada gwargwadon matsayinka ranar alkiyama. Allah ta'ala shi gafarta mana. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين واجعل كلمتك هي العليا على مدين. اللهم امنا في اوطاننا، اللهم امنا في اوطاننا وسائر بلاد المسلمين. اللهم احفظنا بالاسلام قائدين، اللهم احفظنا بالاسلام القائدين، اللهم احفظنا بالاسلام القائمين، اللهم احفظنا بالاسلام القائمين، اللهم احفظ دماء المسلمين، اللهم احفظ دماء المسلمين وأعراضهم في كل مكان. عباد الله، إن الله تبارك وتعالى يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. أقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله سبحانه وتعالى.